Mun gode, Allah saka da alheri. Wannan ƙungiya yadda ta taimaka mana, Ubangiji Allah ya taimaka mata.
Gidauniyar Hillside Charitable Foundation ta raba abinci da bargunan sanyi ga 'yan gudun hijira a jihar Katsina a ranar Lahadi 24 ga watan 12 shekarar 2023. A ƙaddamar da raba tallafin abincin ga 'yan gudun hijira a jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, dan kwamitin gudanarwa na gidauniyar, Alhaji Nura, ya ja kunnen waɗanda aka ba tallafin da su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace.
Kamar yadda kuka gani a nan, wata ƙungiya ce wadda aka kafa ta taimakekeniya mai suna Hillside Charity Foundation. Ta tara ku a nan wurin ne domin ba da tallafi a bisa matsi da ake na rayuwa. Muka ga ya kamata, dama musabbabin kafa wannan ƙungiya kenan, taimakekeniya ga al'umma. So shi ne muka ga ya kamata, bisa matsi na rayuwa da ake ciki, mu tallafa muku da kayayyakin abinci domin kawo sauƙi ga al'amura. Kamar yadda kuke gani, da kwai buhuna guda biyu a nan wurin. Kowane buhu yana ɗauke da shinkafa, sukari, gari, wake, man gyaɗa, magi, spaghetti, taliya kenan, da kuma man shafawa da kuma sabulun wanka. Sannan so daga cikin ku kowanne buhunan za ku guda biyu ne, kowace za ta samu guda biyu in Allah yadda, da aka tantance wanda za a ba mu wannan taimako. Sannan muna masu baku shawara a dage a nemi sana'a yi. Zama haka nan ba na musulmi ba ne. Yawwa, ba a san musulmi ba da ragwantaka ko kuma zaman banza. Musulmi jajirtacce ne, mai bauta ne, sannan kuma mai neman na kanshi ne. Kamar yadda muka sani, in muna karanta tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin matsin da ba su shiga ba na rayuwa, amma wannan bai hana su bauta Allah ba.
Daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun aika saƙon godiya da jin daɗi ga irin abubuwan da wannan gidauniya take musu.
Muna godiya, mu ne ɗan sauwa abin nan ya samu. Mun gode ma Allah, mun gode ma Annabi. Ɗan gudun hijirar da muka zo, Allah ya taimaka mu. Muna godiya, muna ƙara Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Sunana Rukayya Abdulaziz, wanda muka samu matsalar gudun hijira daga Danka. Muna miƙa godiyarmu ga wannan ƙungiya da suke taimakon mu. Muna cikin hali, kowane lokaci za su riƙa suna ƙoƙari da mu wurin tallafa mana da tallafi. Mun shigo a matsayinmu na babu da kowa, an wulaƙanta mu, an tozarta mu, an ci zarafinmu, an ƙwace mana dukiyoyi. Mun shigo a cikin Katsina, Allah ya sa ana taimakon mu.
Taron ba da tallafin da ya gudana a farfajiyar makarantar Dawa Family Association. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.